Hausa.com. Masu sauraro, Aisha Ali Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Iran na ci gaba da kai hare-hare kan sansanonin sojin Amurka da ma wasu wurare a ƙasashen yankin Gulf. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran a tsagaita wuta a Sudan ta Kudu bayan da rikicin yankin ya sanadiyyar mutuwar fararen hula akalla 160 a cikin 'yan makonnin da suka gabata. A Najeriya, wata babbar kotun tarayya ta ɗage zaman sauraron shari'ar da iyayen yarinyar nan da ake zargin wani jami'in hukumar tsaro ta DSS ya sace suka shigar.
Mun zo yau gaban kotu, cikin ikon Allah alkali ya saurare mu, sai dai an samu ɗagi a shari'ar sakamakon ɓangaren hukumar 'yan sandan fararen kaya da lauyansu sun zo da nema kan cewa suna rubuta martaninsu kuma ba su ƙarasa ba.
Muna kuma tafa da rahoto na musamman game da taron masu ruwa da tsaki na shiyar arewa maso yammacin Najeriya kan yadda za a tunkari ayyukan raya ƙasa na hukumar bunƙasa ci gaban shiyar.
Majalisa ita ta yi tsara wannan taro domin a tattaro duka masu ruwa da tsaki na yankinmu, a wani hanyoyi kowa zai ba da irin shawara don magance matsalolin da suke damun wannan yanki.
Alhaji, a zo haya.
To akwai kuma wasu rahotanni, amma sai da karanto labaran duniya.
Yawa. Ya gida? Ya ibada?
Waɗansu abubuwan fashewa sun faɗa wa jiragen dakon kayayyaki guda uku a yankin Gulf a daidai lokacin da Iran ke neman kawo cikas tattalin arzikin duniya sakamakon har-haren da Amurka da Isra'ila ke kai mata. Jiragen biyu daga ciki suna gabar tekun haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ne a lokacin harin.
We have reports from the UK Maritime Monitor now reporting that a third vessel
Wakilar BBC ta ce mun samu rahotanni a yanzu daga hukumar kula da sufurin jiragen ruwa ta Birtaniya cewa an kai hari kan jirgin ruwa na uku da wani makami mai linzami a mashigar Hormuz. Sai dai babu labarin wani ya samu rauni. Rundunar sojin ruwan Thailand ta ce tana ƙoƙarin ceto ma'aikatan jirgin ruwa sama da 20 da ya kama da wuta. Rufe mashigar mai matuƙar mahimmanci a kasuwancin man fetur ya sanadiyar tashin farashin mai tun a farkon yaƙin.
Yes.
Ƙasashe da dama na ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki G7 sun sanar da cewa za su buɗe wasu daga cikin manyan rumbunan ajiyar man fetur da suke da su a wani yunƙuri na kwantar da hankula a kasuwannin makamashi na duniya yayin da ake ci gaba da yaƙi da Iran. Ƙasashen Japan da Austria da Jamus sun ce za su fitar da mai daga rumbunan ajiyar ƙasashensu. Akwai kuma rahotannin da ke cewa hukumar kula da makamashi ta duniya IEA tana neman mambobin 32 da su saki gangar mai akalla miliyan 400.
An yaran aiki. Amma an bai aiki. Sai duk biyan sa ba za a yi.
Idan hakan ya tabbata, zai zama babban shiga tsakani da hukumar IEA ta yi a kasuwar mai ta duniya.
Kuma ga aikin haji a banza.
Wasu jirage marasa matuƙa na Iran sun faɗa kusa da filin jirgin saman Dubai inda suka jikkata mutane huɗu. Har ila yau a Gabas ta Tsakiya, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce ta mayar da martani kan wasu hare-hare a safiyar yau Laraba, yayin da Qatar ta daƙile wasu hare-haren 'yan sa'o'i kafin nan.
Ya akwai tarugu? Zo.
Saudiyya ma ta harbo makamai masu linzami da suka nufi wani sansanin sojin sama da jirage marasa matuƙa da aka harba kan wani babban filin haƙar mai.
Zo.
Iran ta kuma ce ta kai hari kan wuraren soji a Bahrain da kuma wani sansanin sojin Amurka a Kuwait.
Zuwa kika da ana ma tambaye ka ce ba.
Sai dai zuwa yanzu ƙasashen biyu ba su tabbatar da rahotannin ba.
Na na. Na?
A can Isra'ila kuwa, miliyoyin 'yan ƙasar sun ce sun yi ta farkawa cikin dare saboda ƙararrawar da ke alamta Iran ta harbo makamai da kuma ƙarar yadda ake daƙile su.
Na na. Ɗari biyu. Ba naira ɗari ba. Kai. To ni yanzu
To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa.
ai yanzu kuɗi na ba su kai 200 ba, kin ga canji na?
Isra'ila ta ce ta kaddamar da sabbin hare-hare kan Iran da Lebanon. Ta ce an kai hare-haren ne kan ababen more rayuwa a faɗin Iran da kuma wuraren da ƙungiyar Hezbollah take a Beirut, babban birnin Lebanon.
Yayi? Na tsinta ce 10 ɗari.
Ai na gaya ma Gigi cewa ni fara wallahi.
The Israeli military says in some of its latest strikes, it's targeted Iranian forces
Kai ina na?
Wakilar BBC ta ce rundunar
Yayi.
preparing to launch missiles at Israel.
sojin Isra'ila ta ce wasu hare-harenta na baya-bayan nan ta kai su ne kan dakarun Iran da ke shirin harba mata makamai masu linzami.
Ma'aikatar Lafiya ta Lebanon ta ce hare-haren da Isra'ila ke kaiwa zuwa yanzu sun kashe kusan mutum 600 da tun bayan fara yaƙin. Cikin daren jiya Talata, sojojin Amurka sun ce sun lalata wasu jiragen ruwan Iran 16 da ke sanya nakiyoyin ƙarƙashin ruwa a mashigar Hormuz bayan da Shugaba Trump ya gargaɗi Tehran kan sanya nakiyoyin.
Malam kama da har ɗari muka kama ta inda na yi. An ta Labarai nake rikodin na BBC.
Shugaban ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da a tsagaita wuta a Sudan Kudu, tare da gargaɗin cewa karya dokokin ƙasa da ƙasa ya yi sanadiyyar mutuwar fararen hula aƙalla 160 a cikin 'yan makonnin da suka gabata.
Yau kwana 3 da buɗe channel ɗina. Na samu viewers mutum dubu biyu da ɗari. Ni na san sunanta? Ni dai kawai recording nake na sa.
Volker Turk ya ce hankalinsa ya tashi na ganin ƙaruwar abin da ya bayyana da kisan gilla da raba mutane da mahallansu.
Na sa na safe. Na
Wannan kiran na zuwa ne bayan dakarun gwamnati sun gwabza faɗa da masu goyon bayan dakataccen mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar a garin Akobo da ke arewa maso gabashin ƙasar, birnin da sojojin ƙasar ke ƙara kutsawa domin mayar da shi ƙarƙashin ikon gwamnati.
Ai suna yi na ƙarfe 9:30.
To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Na uku ne wannan. Ba mu hali. Na mutu gidan.